Ana ta magana dangane da rashin ganin tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a wajen jana'izar marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Ko da yake ba Ganduje ne kaɗai ba a gani a cikin manyan jigajigai na Kano a wajen jana'izar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ba, domin kuwa akwai jagoran jam'iyyar NNPP wanda kuma tsohon gwamnan Kano ne, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, sannan kuma akwai mai martaba sarkin Kano na 16, Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Amma akwai dalilan da suka sa ba a ga fuskokin waɗannan manyan mutane a wajen jana'izar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba. Bari mu fara da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan Kano kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na Najeriya, jam'iyyar da ke mulkin ƙasa. Ko da yake a iya cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakin shi Kashim Shettima sun halarci wajen jana'izar, da kuma wasu jigajigai na jam'iyyar APC da kusoshin gwamnati da gwamnonin wasu jihohi, har ma da 'yan majalisu da makamantansu. To amma rashin ganin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda bai daɗe da sauka daga mukamin shugaban jam'iyyar APC na Najeriya ba, a iya cewa abin ya jawo cece-kuce musamman fiye da kowane ɗan siyasa. Ko da yake kowa akwai dalilin da yake gani na ya kamata a ce ya yi magana ko ya soki Ganduje ko kuma ya nemi sanin dalilin da ya sa Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai ce jana'izar marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba. Akwai kuma wani batu shi ma wanda yake da alaƙa da wannan, shine batun zuwan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu Kano a ranar Juma'a, wanda shi ma ba a ga tsohon shugaban jam'iyyar APC kuma tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a wajen tarbar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba. An ga wasu fuskoki na manya da suka tarbi shi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, amma dai an yi mamaki sosai da ba a ga fuskar tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Har abin ya jawo cece kuce, wasu suna ganin kamar akwai tsamin dangantaka tsakanin shi Bola Ahmed Tinubu da kuma tsohon gwamnan Kano kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda wasu suna ganin ma wannan yana daga cikin dalilan da suka sa shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ajiye mukamin shi na shugaban jam'iyyar APC na Najeriya. Ko da yake idan an tuna, a wancan lokaci Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi bayanin cewar ya sauka daga mukamin shugaban jam'iyyar APC ne saboda dalilai na kula da lafiyar shi da kuma wasu aikace-aikace da suka shafe shi. To wasu ba sa kallon hakan a matsayin wani dalili, suna ganin dama akwai wani takun saƙa tsakanin shi Ganduje da kuma mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima, wanda wasu suna ganin hakan ne ya tasiri ma har aka matsa wa Ganduje ya sauka daga mukamin shi na shugaban jam'iyyar APC. Wasu kuma suna ganin ba haka bane, dama harka ta siyasa ta gaji haka, zaka iya sauka daga shugabancin jam'iyya kuma ka samu wani mukami, kamar yadda shi ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje bayan ya sauka daga mukamin shi na shugaban jam'iyyar APC, ba a fi sati 2 da ajiye mukamin shi na shugaban APC ba kuma aka hango yadda aka yi masa rakiya zuwa ofishinsa, inda ya fara aiki a matsayin shugaban hukumar kula da filayen jiragen sama ta Najeriya. To idan muka koma baya kaɗan, tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana dalilin da ya sa ba a gan shi ba lokacin da Bola Ahmed Tinubu ya je jihar Kano a ranar Juma'a domin zuwa ta'aziyya gidan shahararren ɗan kasuwar nan marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, wanda ya rasu a birnin Abu Dhabi na haɗaɗɗen daular Larabawa, kuma aka binne shi a Madina. Tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce bai samu tarbar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba saboda tafiyar da ya zuwa birnin London. Muhammad Garba, wanda ya kasance kwamishinan yaɗa labarai a lokacin gwamnatin Ganduje, shi ya sanar da haka a ranar Asabar, inda har ya yi ƙarin bayani da cewar Ganduje ya shirya tafiyar ne kwana 5 da saukarsa daga shugabancin jam'iyyar APC a watan Yunin da ya gabata, wanda kuma Muhammad Garba ya ce an sanar da Ganduje labarin zuwan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu Kano, kuma ya yi niyyar zuwa shi ma Kano ɗin domin ya ga ya tarbi Bola Ahmed Tinubu. To amma ya yi ƙoƙari ya Ga ya sauya lokacin tashin jirginsa zuwa London, amma dai hakan bai samu ba. Dangane da kuma abin da ake gani, kila saukar Ganduje daga shugaban APC yana da alaka da wani tsamin dangantaka tsakanin shi da Bola Ahmed Tinubu. Muhammad Garba ya ce sauka daga mukamin da Ganduje bai shafi alakarsa da Tinubu ba ko kaɗan. Ya ma ce alaka ce tsohuwa wadda ta ginu tsawon shekaru cikin girmamawa da kuma buƙata ta lamarin da ya shafi siyasa. To amma Muhammad Garba a sanarwar da ya fitar babu inda ya yi bayanin cewar ga abin da tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tafi a birnin London ba, wanda kuma wasu suke ganin akwai buƙatar a ce ya yi ƙarin bayani yadda mutane za su fi gamsuwa. Kila za a fita daga kokonto da kuma shakku da ake na cewar me ya hana Dr. Abdullahi Umar Ganduje tarbar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ake ganin babban jigo ne a jam'iyyar APC. Na farko dai mukamin baya-bayan nan shine mukamin da ya riƙe na shugaban jam'iyyar APC, wanda kuma an saba gani duk inda shugaban kasa zai je kusan tare suke zuwa, kuma yana yin jawabai ma kafin shugaban kasa ya yi, kamar yadda tsari na shugabancin jam'iyya yake, da kuma matsayin shi da ya yi na gwamnan Kano a jam'iyyar APC. Maganganu dai suna ta tafiya, suna faruwa, suna kuma ta yamutsa hazo, wanda kai tsaye ba za ka iya cewa ga dalili ba, tunda sanarwar da ake bayarwa ta bayyana uzurin da ya sa ba a ga shi Ganduje ba, ba ta yi ƙarin bayani ba. A ɗaya ɓangaren, ba a ga tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a wajen jana'izar shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari ba, sannan kuma ba a ga mai martaba sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu ba. To amma shi sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu an yi bayanin cewar shi ma baya gari, ba ma ya Najeriya, yana birnin London domin halartar wasu taruka, wanda hakan ya sa bai samu damar halartar jana'izar marigayi tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ba. Amma tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya je domin yin ta'aziyya a ranar Asabar, wanda a tare da shi akwai mataimakin gwamnan Kano Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, akwai kuma ɗan siyasar nan Buba Galadima da sauran 'yan siyasa irin su Bukola Saraki da makamantansu. A batutuwa ne dai da suke da ɗaura kai kuma suke da buƙatar a ce an warware su, a musamman ma dai batun shi tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Idan har bayanai ba sa gamsarwa game da ɗan tazara da ake samu na haɗewa waje guda domin gabatar da wasu abubuwa da suka shafi shugabancin Najeriya ko kuma jam'iyyar APC, to za a ci gaba da hasashen abubuwa daban-daban, musamman ma tsakanin Ganduje da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ko kuma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Amma dunkulewa da kuma yin abubuwa tare kila shi zai tabbatar da cewar komai na tafiya daidai a siyasance. Batu ne wanda kai tsaye ba za ka ce ga inda aka dosa ba. To amma dai idan an ci gaba da bibiyar mu a wannan kafa, za mu ci gaba da kawo muku sharhi akan manyan labarai da suke faruwa daga sassa daban-daban na duniya. Idan wannan ne karan farko da aka haɗu da wannan tasha tamu, muna fatan za a yi mana subscribe kuma za a yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa domin samun su da zarar mun wallafa. Mun gode.